Dai za ta zo. Wanda ya mutu yanzu bai yi gaggawa ba, wanda kuma ya mutu gobe bai yi jinkiri ba, wanda sai jibi ko gata ko sati mai zuwa zai mutu shi ma bai yi jinkiri ba, domin dai mutuwar za ta zo ta samu kowa. Babu wanda za ta tsallake, kowa sai ta yi arangama da shi, kowa sai ta ci karo da shi. Katabal mauta alal khalqi fakam falla min jaishin wa afna min duwal, aina namrudu wa kan'anu wa man malaka al-arda wa walla wa azal, aina adun, aina fir'aunu wa man rafa'a al-ahrama man yasma' yakhal, aina man sadu wa shadu wa banaw, halaka al-kullu wa lam tughni al-qulal, aina arbabul hija ahlun nuha, aina ahlul ilmi wal qaumul uwal, sayu'idu Allahu kullam minhum wa sayajzi fa'ilan ma qad fa'al. Allah ya riga ya rubuta mutuwa alal khalqi akan dukkan halittu gaba ɗayansu. Fakan falla min jaishin, da yawa rundunoni Allah ya karya su, wa afna min duwal, Allah ya ƙarar da wasu dauloli da aka yi a tarihin duniya. Aina namurudu, aina numurudu, ina wani mutum da ya yi mulki na ƙasaita wanda ake cewa Numurud. Aina Kan'anu, ko aina Numurudu wa Kan'an, ina Kan'an, wato wanda mahaifin Numurudu ne, shi ma yana ina, ya yi mulki ya tafi. Aina Numurudu wa Kan'anu wa man malaka al-arda, ina wa'inda suka mulki duniya, wa walla wa azal, suka ɗora wanda suke so akan mulki, suka sauke wanda suke so, duk suna ina? Aina man sadu, ko aina fir'aunu, aina adun, ina adawa wanda suka ce man ashaddu minna quwwa, suka ce ba wanda ya kai mu ƙarfi a duniya, don haka ba yadda Allah ya iya da su. Amma da Allah ya tashi nuna masu mulki da iko, sai ya turo iska darare 7 wuni 8, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. To duka ina wa'innan? Wa man rafa'a al-ahram, ina wanda suka gina pyramids da ke akwai a Egypt, Misra, suna ina? Man yasma'a yakhal, duk wanda yayi imagination, yayi ƙoƙarin sawwara wannan, ko duk wanda ya ji wannan labarin na wa'innan mutane, ya ji tarihin su, to zai sawwara yadda abubuwa suke. Aina man sadu, ina wanda suka yi shugabanci, wa shadu, suka gina gidaje na alfarma, suka shafe su da tiles da siminti. Aina man sadu wa shadu wa banau, suka gina estates. Allah ya ce halakal kullu wa lam tughnil qulal, dukkaninsu sun mutu. Wannan katafaren gidaje masu hawa da yawa ba su hana su mutuwa ba. Sannan aina arbabul hija ahlun nuha, ina ma'abota kaifin basira wanda suke da tunani mai zurfi, amma duk sun gama 'yan dabarun su ma. Ahlun nuha wanda suke da very critics, very intelligent, very eloquent. Aina arbabul hija ahlun nuha, aina ahlul ilmi, ina malamai ma'abota ilimi. Aina ahlul ilmi wal qaumul uwal, ina mutanen farko, duka sun tafi. Halakal kullu wa lam tughnil kulal. To da haka kowa zai tafi. Ita mutuwa, wato idan mutum ya mutu yau bai yi gaggawa ba, in ya jinkirta gobe bai yi jinkiri ba, in ma ya so a ƙara mai shekara 100, za dai su haɗu. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Dan haka babu makawa. Rawan Nawawi, al-Imam an-Nawawi Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ruwaito min hadha al-hadith.
Wasu maganganu da suke da alaƙa da wannan hadisi, annahu cewa la yustahabbu du'a'u bi tulil umri, ba a so ba mutum ya yawaita addu'a yana neman tsawon rayuwa. Faqala fi taliqihi al-imamu Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi yake faɗa a cikin ta'liqin da yayi wa wannan hadisi. Faqala fi ta'liqihi ala hadha al-hadith, fa in qila, inda wani zai ce, mal hikmatu fi nahayina ko fi nahayiha an du'a bi ziyadati fil ajali li'annahu mafrughun minhu. Fa in qila, inda wani zai ce, mal hikmatu, to menene hikima fi nahayi?